Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo lokacin da duk abin da muka faɗa akan shugaban ƙasar Nijar Tchiani, Allah ina tabbatar da shi ɗaya bayan ɗaya. Shugaba ne mara alheri, shugaba ne da ba shi da alheri a zuciyarsa, shugaba ne ɗan bita da ƙulli. Yau gashi abin da muke faɗa, yau Nijar irin bala'in da ake ciki, muna roƙon Allah ya kawo mana mafita da mu da ku baki ɗaya. Yau gashi ƙungiyar 'yan tawaye ta kai da kaɗaya, biyu, uku, ina jin har zuwa huɗu. Yau gashi duk tattalin arzikin waɗannan 'yan tawaye suna so su rushe shi, saboda ba dan wani abu ba, kai ka janyo musu. Yau gashi 'yan Boko Haram da ake tare da su waje mai tsaro, ba mu sani ba, domin wancan karan ka fitar, ka sa an fitar da wasu 'yan Boko Haram. Yanzu kuma ba mu sani ba, mutane suna zargin cewa watakila da sa hannunka game da buɗe kurkuku, saboda ba dan wani abu, dan kana so ka ƙaƙaba Bazoum sharri, dan kana so a kama shi da laifi. Wanda duk Allah Ubangiji ya sa mai tausayi ne irin Bazoum, mai kishin ƙasa irin Bazoum, mutumin kirki irin Bazoum, mai hankali irin Bazoum, mai tunani mai kyau irin Bazoum, ka zo ka waye gari kai ta haƙa masa rijiyar sharri, da yadda Allah wannan rijiyar, Tchiani, kai za ka faɗa ta. Kuma dama mun gaya mutane, in na kai wannan juyin mulkin, da ƙarfin ikon Allah sai an maka juyin mulki, saboda ka zo da alheri Nijar ba. Mutum ne kai mai sharri, mutum ne kai mai watan rashin gaskiya, mutum ne kai da kai garkuwa da mai girma Bazoum, ka karya demokuraɗiyya, ka karya ta, ka gargaza ta, kai juyin mulki a wannan lokaci, juyin mulkin da kowa ike Allah ya isa. Ka canza musu alƙibla domin ka sa su masifa. Ƙasashe da yawa gashi nan yanzu, irin su Kwatano sun riga, irin su Benin, duk sun fito da karakiyarka. Gashi nan fetur ɗin ma da ake fitarwa yanzu ya ƙi fita, saboda ba dan wani ba, 'yan tawaye sun ce abin da kake yi ya huce hankali, ba mai tunani ba ne kai, ba mai basira ne kai ba. To yanzu an wayi gari tattalin arzikin Nijar gaba ɗaya ka ruguza shi, zaman lafiyar Nijar ka ruguza su. Mutanen Nijar mutanen kirki, Allah ya isa suke maka. Kuma in Allah soya da sai Allah ya kawo ƙarshen gwamnatin ka nan kusa, sai an maka juyin mulki da ƙarfin ikon Allah. Kuma Allah zai saki Bazoum, domin Bazoum mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Mutanen duniya da yawa suna baƙin cikin ya aka kai wannan juyin mulki na wofi, wannan babu dalili illa kawai buƙatar kanka. Sannan kuma kuku uku da kuka ce kun fita daga ECOWAS, aikin banza ne, watan cin karafiya, cin ki banza barin ki banza. Ko ku zauna ko kar ku zauna, ba abin da za ku rage watan sauran ƙasar ECOWAS illa ku rage kanku. Ka jefa mutane cikin masifa, kasuwancin Nijar ina cikin masifa, ilimin Nijar ina cikin masifa, mu'amala da al'umma tana cikin masifa, dangantaka ta ɗan uwa da ɗan uwa tana cikin masifa, kuma duk kai ka jefa su. Don haka duk wannan iciladan kuturu zai masa aski. Tchiani, nan kusa da ƙarfin ikon Allah ka saurari ƙarshen mulkin ka, ba zai maka kyau ba ƙwarar mulkin Bazoum. Kuma muna jira da yadda Allah subhanahu wata'ala Bazoum zai fita da haɗin baki da kake yi da kai da alƙalai akan cewa za ku makala masa laifin da ba nasa ba. Allah ina kallon ku, babu wani abu tabbatacce banda ikon Allah subhanahu wata'ala. Malaman kirki na Nijar suna ma Allah wadarai da rayuwarka, sannan ko mutanen kirki na Nijar suna Allah wadarai da rayuwarka. Ubangiji ba zai saka gama lafiya ba da ƙarfin ikon Allah subhanahu wata'ala. Kuma mutanen kirki suna tare da Bazoum, talaka suna tare da Bazoum, 'yan Nijar gaba ɗaya mutanen kirki waɗanda suka san ciwon kansu ba ga falalu ba suna tare da Bazoum. Mu ma muna tare da Bazoum a matsayinsa na shugaban Nijar, muna ɗaukansa kamar shugaban Najeriya ne. Allah zai kuɓutar da shi daga hannunka, Allah zai mayan maka da sharrin ka kanka da kake nema ka makala Bazoum. Bazoum kuma Allah zai zama gatansa, Allah zai riko da hannayensa, Allah zai kula da al'amuransa, Allah zai dimanci al'amuran rayuwarsa. Yanda ka kulle shi haka za a fitar da shi lami lafiya da ƙarfin ikon Allah. Muna kyautar zaton Ubangiji kuma subhanahu wata'ala bai kawo ƙarshen mulkin Bazoum ba. Insha Allah sai ya komo Nijar, ya mallaki Nijar, ya zama shugaban Nijar don ya ci gaba da kawo aikin alheri, ya ci gaba da kawo tsaro. Tun da kai wa Bazoum juyin mulki ba a samu zaman lafiya a Nijar ba, ba a samu kwanciyar hankali a Nijar ba. Yunwa ta yi wa mutane yawa, bala'i kala-kala kai ka haddasa musu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar maka da sharrin kanka.